Fadar shugaban ƙasa ta musanta raɗe-raɗin da ke yawo cewa Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya cire Femi Gbajabiamila daga muƙaminsa. Rahoton da mutane ke yaɗawa a soshiyal midiya ya yi iƙirarin cewa Tinubu ya maye gurbin Gbajabiamila da Hakeem Muri Okunola. Bayo Onanuga ya ce labarin ƙanzon kurege ne, har yanzu Gbajabiamila na nan kan kujerarsa ta shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa. Wasu rahotanni da aka fara yaɗawa a soshiyal midiya sun yi iƙirarin cewa Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sauke shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila. Jita-jitar ta bayyana cewa Bola Ahmed Tinubu ya tsige Gbajabiamila ya kuma maye gurbinsa da babban sakatarensa Hakeem Muri Okunola. Fadar shugaban ƙasa ta fito ta ƙaryata wannan labari da ake yaɗawa a wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Bayo Onanuga, ya wallafa a shafinsa na X. Da gaske Tinubu ya canza Gbajabiamila? Fadar shugaban ƙasa ta ƙaryata rahotannin da ke yawo a kafafen sada zumunta, ta ce Shugaba Tinubu bai cire Gbajabiamila tare da ɗora Hakeem Muri Okunola a muƙamin ba. A sanarwar da Bayo Onanuga ya fitar a ranar 25 ga watan Disamban 2025, fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewa labarin ƙarya ne tsantsa kuma babu wata gaskiya a cikinsa. Sanarwar ta jaddada cewa Femi Gbajabiamila na nan a kan muƙaminsa a matsayin shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa. Haka zalika, Hakeem Muri Okunola na nan yana ci gaba da aikinsa a matsayin babban sakataren tsare-tsare na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Fadar shugaban ƙasa ta ƙaryata labarin. Kakakin shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya ce babu wani sauyi da aka yi kuma babu wani shiri na sauya ɗaya daga cikinsu da ɗaya. Wannan labari da ke yawo a kafafen sada zumunta ƙirƙirarre ne kuma wasu masu yaɗa labaran ƙarya ne suka ƙulla munafurci domin haddasa ruɗani a cikin gwamnati, in ji sanarwar. An buƙaci 'yan Najeriya su yi fatali da jita-jitar. Fadar shugaban ƙasa ta buƙaci 'yan Najeriya da su yi watsi da jita-jitar gaba ɗaya tare da jan kunnen kafafen yaɗa labarai da masu amfani da kafafen sada zumunta da su tabbatar da sahihancin labari kafin wallafawa ko yaɗawa. Sanarwar ta ƙara da cewa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na ci gaba da aikinta yadda ya kamata ba tare da wata tangarɗa ko rikici a cikin tsarin gudanarwa ba. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.